Shege ka fasa, shege ka fasa ɗan halal sai yanka. Zarata 'yan gwagwarmaya na neman 'yancin Hausa, Ahokum. Ahokum, sallama irin ta 'ya'yan Hausawa. Yau muna 7 ga watan 4 shekara ta 2025, sunana Kulthum Alumbe Jitami. Na fito a wannan lokaci ina so in ja hankalin Hausawa. Hausawa, ina so in ja hankalinku a wannan lokaci. Hausawa, ku tashi ku nemi makamai. Hausawa, ku tashi ku nemi makamai. Hausawa, ku tashi ku nemi makami ku kare kanku. Kisan ƙare dangi, kisan kiyashi da Fulani suke yi wa ƙabilar Hausa da sauran ƙabilu, to ya kamata Hausawa ku nemi makamai. Duk wanda zai ji magana ta, ka nemi bindiga, ka nemi adda, ka nemi barandami, ka nemi wuƙaƙe, ka nemi 'yan ƙananan gatarin nan, duka za su yi maka amfani ka kare kanka. Kare kai aka ce ka yi. Kare kai dole, kare kai ya zama dole. Ya kamata Bahaushe ka daina zama ana zuwa a kashe ka, a ƙona ka, a ebi 'ya'yanka a zuba wa karnukan Fulani, kana zanne kana kallo kana Allah ya isa. Allah ba zai isar maka ba. Domin Allah ya ce asa ya abd wa asa ma'ak. Babu abin da za ka samu kana zaune sai ka tashi. Duk abin da ka ce kana zaune za ka ce addu'a za ka yi, Allah ba zai baka wannan abun ba. As-sama la tumtar zahaban wala fidda. ‘Yan uwana Hausawa, jan hankalin da nake so ne muku guda ɗaya ne. Kun ga waɗannan malamai na Fulani da suke ce ku yi ka addu'a, ku yi ka addu'a, ku yi ka addu'a. Babu wata addu'a da Allah zai karɓa idan baka tashi ka yi abin da Allah zai karɓi addu'ar ba. Ga wani ɗan misali na da nake so ne muku. Yanzu he kake jin yunwa, ka kawo matarka kayan cefane, ga gas, ga komai a gida, ga ruwa, ga kayan abinci. Sai kuka saka kayan abincin nan a gaba ɗanye, in nama ne, in kifi ne, in kaza ce, in shinkafa ce, in ma wacce tsiya ce dai, in ma menene, sai kuka zauna kuka ɗauko kayan abincin nan ɗanye kuka ɗora akan dining. Sai kuka ce kuna addu'a, Allah Ubangiji isa abincin nan i dahu. Ga kayan fa an ajiye shi, ku yi ta addu'a Allah ya sa abincin nan i dahu, Allah ba zai dahu ba, Allah ba zai karɓi addu'ar ku ba. Sai matarka ta tashi ta ɗora akan wuta ta dafa sannan ku ci. Kenan duk abin da za a ce ku yi addu'a, Allah ba zai karɓi addu'a ba sai kun yi abin da Allah zai karɓi addu'ar. Yanzu za ka je ka tunkari mota ta taho a guje ka ce Allah zan jefa kaina, Allah kar ka kashe ni, Allah ba zai karɓi addu'ar ka ba, motar nan murkitse ka za ta yi. A ebe gawarka a je a lullufe ta, a zancen ka ya riga ya wuce. Bahaushe, ka sani addu'a ita kaɗai ba ta aiki sai ka tashi. Allah baya karɓar addu'a sai kai aiki. Allah baya karɓar addu'a sai kai aiki. A daina kashe muku zuciya, a daina luguguita muku ciki, a daina faɗa muku ƙaryayyaki a addinin Musulunci. Waɗannan Fulanin 'yan ta'adda ne, maƙaryata ne, mayaudara ne, ba wani musulunci da suke shegu duk daga zina he luwaɗi, sai ƙarya, he ta'addanci, sai zubar da jini, sai tsafi, sai yaudara, sai haɗa faɗa tsakanin ƙabilu da ƙabilu, tsakanin addinai da addinai. Mun riga mun gano su. Matasa Hausawa 'yan gwagwarmaya, ku faɗakar da al'umma a duk inda ke ku, kowa i nemi bindiga, ku nemi kwari da baka, ku yi wa kwari da baka ɗin nan dafi. Yaƙi ne fa ike tahowa gadan-gadan, sai fa an kori Fulani, sai fa an kori Fulani, sai fa an kori Fulani daga ƙasar Hausa, sai an kore su daga Najeriya gaba ɗaya, kamar abin da ake musu a Mali sai an musu. Ku kuma sauran 'yan Najeriya, ina so in ja hankalinku. Idan za mu kori Fulani fa, ko in za a yaƙi Fulani fa, ba fa da haka za a yaƙe su ba. Idan kuka ce kowa zai tsaya a gidansa i kare gidansa, to kun yi aikin banza. Idan muna so mu kori Fulani, sai mun kalli ƙasar gaba ɗaya mun sa ta a tire. Mun kalla ta ina ne za mu yi dirar mikiya gaba ɗaya kwaf ɗaya mu kore su. Amma idan mutum ice ni a ƙauye na zan kare ƙauye na, ni a local government na zan kare local government ɗina, ni a state ɗina zan kare state ɗina, kun yi aikin banza.
Idan kana da cuta a jika, jikin gaba ɗaya za a kwantar a gadon tiyata, a feɗe cikinka, a cire cutar a jefarta. To Najeriya an gano ciwon kansa a jikinta. Wannan ciwon kansa yana da shekara 200 da wajen 20. Najeriya ita kenan kullum a shan magani, kullum shan tsimi, kullum turare, kullum addu'o'i, addu'o'i a coci, addu'o'i a masallaci. Allah ba zai karɓi addu'ar ku ba. Musulmi, Allah ba zai karɓi addu'ar mu ba sai mun tashi. Kiristoci, Allah ba zai karɓi addu'ar ku ba sai kun tashi. Sai mun yi aiki kafaɗa da kafaɗa mun kori waɗannan al'ummar. To labari ne na kawo don saboda ina so in ja hankalinku. Fulani abin da suke so su yi, kowa ya kwantar da hankalinsa. Kuma kamar lokacin da duk in ne magana nake ce ku yi min adalci, kar ku yadda. Adalci, adalci, kar ku yadda. Duk wanda iya yadda da maganar nan ya cuce ni. Ku ƙaryata ni, ku ɗauki odiyon ku je ku yi bincike. Ku ƙaryata ni, ku aje odiyon a gefe ku zuba ido. Ai na saba. Zan fito in magana, Allah kuma yana wanke ni. Yanzu lokacin da aka yi wannan kisan, aka ƙone waɗannan 'yan ta'adda guda 16 na Fulani. Ba gaba ɗaya Fulani suka fito suna haushi ba? Wannan Shetan of Sokoto fasiki, wanda kuke cewa wai sarkin musulmi, sunansa Shetan of Sokoto. Ko a constitution ɗin Najeriya ba sunansa sarkin musulmi ba. Wannan duk bila ce. A gurin ku ne aka ba ku sarki, aka ba ku ubangiji, aka kawar da kanku a cikin addinin musulunci na gaskiya, aka danka muku littattafan ɗan ta'adda ɗan Fodiyo na zina, na luwaɗi, na tsafe-tsafe, na ta'addanci, na zubar da jini, na shan jini, na cin jinjirai, na luwaɗi da matan aure, zina da matan aure, luwaɗi da ƙananan yara. Aka danka muku, aka ce muku ga sarkin ku nan. Sa'adu sarkin Fulani Sokoto da shi da gunki ba su da maraba. Gwara gunki da Sa'adu sarkin Fulanin Sokoto. Gunki idan sanyi idame ka zaka faffashe itacen ka gasa hannunka ka ji ɗumi, gawayin za ka yi amfani da shi. Shi ko wannan wacce uwar za ka yi amfani da shi banda shi ya cutar da kai? Sa'adu sarkin Fulanin Sokoto shine shugaban 'yan ta'adda fa ku sani. Idan ana son ta'addanci a ƙasar nan ya tsaya, wallahi tallahi idan ba ku yi wannan abe ba, ta'addanci ba zai tsaya a ƙasar nan ba. Shugabanninmu, Baba Bola Ahmad Tinubu, ɗan uwa Christopher Musa, ɗan uwa shugaban DSS, domin yayuna ne ku, ba tsofi ba ne, ba ku haifan ba, baba ne ya haifan. Shugaban 'yan sanda na farin kaya, sojojinmu, 'yan sandanmu, wannan magana da nake faɗa, ku amfana da ita. Ku tuna ku iyayenmu ne, ku ‘ya'yanmu ne, ku ƙannenmu ne, ku yayinmu ne, kuma ku shugabanni ne, kuma hakkin ƙasan nan a wuyanku ya rataya, kuma mun san kuna yin aiki. Yasa muna ɗaga hannu, muna muku addu'a, muna saka goshinmu a ƙar. Mu musulmi mune muku addu'a. Kiristoci suna sa gwiwoyinsu a ƙar su ne muku addu'a. To amma addu'a Allah ba zai karɓa ba sai kun daɗa zabura. Kuma na san ku ne. Don haka ma zan ɗan ware wani lokaci ne addu'a ta musamman. Addu'a ta musamman akan Baba Bola Ahmad Tinubu. Addu'a ta musamman akan Janar Christopher Musa. Addu'a ta musamman akan shugaban DSS. Addu'a ta musamman akan shugaban 'yan sanda na farin kaya. Addu'a ta musamman akan sojojinmu da 'yan sandanmu da duka jami'an tsaronmu na Najeriya. Ubangiji Allah ga su nan, turo musu ƙarfi, turo musu power, turo musu mala'iku 70,000 su dafa musu a wannan yaƙi da suke yi. Kare mana rayuwarsu ya Allah. Allah kar ka bari a kashe mana soja ko ɗaya. Allah kar ka bari a kashe mana ɗan sanda ko ɗaya. Allah ka bai shugaban DSS ƙarfin yaƙar 'yan ta'adda da kawowa labarai na sirri. Allah ka baiwa Christopher Musa ƙarfi da power da zai yaƙi 'yan ta'adda. Allah ka ruguza ministan tsaro Atiku Abubakar, a wannan Badaru Abubakar. Allah ka ruguza shi, ɗan ta'adda ne. Ku kama shege ku hakunta shi.
Allah ka ruguza Bello Matawalle, ƙaramin ministan tsaro, ɗan ta'adda ne, ku kama shege, ku hakunta shi. Ni ce nake faɗa muku, suna da hannu a ta'addancin nan. Na san abin da na sani. Na san abin da na sani, kuma ku jami'an tsaro in kuka ji wannan odiyon kun san ni ma na san abin da na sani. Kun san ba ƙarya nake yi ba. To ku sani a yanzu Fulani suna so su shirya wata aika-aika. Fulani suna da wani nufi na aika-aika. Za su afka wa mutane a masallatai da coci-coci. Ku zuba ido, kar ku yarda da magana ta. Za su ka kashe Hausawa, za su ka kashe Kiristoci. Suna jin haushin Hausawa. Jami'an tsaro, ku taimakawa Hausawa, sun ce Hausawa ne sanadin duk wannan abin da suka shiga ciki. Sun ce da Hausawa suna tare da su da ba za a iya musu komai ba. Ku sani Fulani suna jin haushinmu mu Hausawa fiye da kowace ƙabila. Sun ce duk abin da suka ɗauko mun ƙi mu dafa sai mun ɗanɗana kuɗar mu. Don haka Hausawa ku nemi makamai, ku nemi makamai, ku nemi makamai, sai dai mu ɗanɗana kuɗar tare da mu da su, in sun kashe mu kashe. Shugaban DSS ya ce kowa i nemi bindiga i kare kansa. Shugaban DSS ya ce kowa i nemi bindiga i kare kansa. Allah i ji kan mahaifanka ba don sun mutu ba. Allah albarkaci zuri'arka, Allah isa ka gama aiki lafiya, kai ritaya lafiya. General Christopher Musa yana aiki tukuru ba dare ba rana. Musulmi ku ci gaba da addu'a, Kiristoci ku ci gaba da addu'a, 'yan gargajiya ku ci gaba da ayyukanku, matsafa ku yi tsafi. Muna son zaman lafiya a ƙasar, mun gaji da zubar da jini. Na faɗa muku, Kiristoci ku buɗe idonku, Hausawa ku buɗe idonku kan mai uwa da wabi za su kai mana. Kun san abin da ya faru? Waɗannan mutum 16 da aka kashe musu. Kun san wannan ɗan ta'adda Rabi'u Musa Kwankwaso da su ‘yan Rufa'i da su Atiku Abubakar da su Shetam of Sokoto da su Sunusi Lamiɗo Sunusi, su Ganduje, su Bello Matawalle, su Badaru Abubakar, su Nuhu Ribadu. Jami'an tsaro, na san fa doka. Jami'an tsaro, maganan nan tawa don Allah ku kalle ta. Jami'an tsaro ku kalli maganan nan. Ni fa Fulani suna nan na suna nema na fa za su kashe ni, amma bana jin tsoro. Dole in yaga muku abin da na sani ku amfana da shi, ko bayan raina za ku tuno abin da nake faɗa. Ni fa sun riga sun halatta jini na, kuma bana jin tsoro. Zuciyata yadda kuka san ƙarfe haka take gagam. Inda kisa na shi zai kawo zaman lafiya, a shirye nake a yau a kashe ni. Ko wannan shine ƙarshen audio, a shirye nake in dai za a daina zubar da jinin al'umma ta da waɗannan innocent ɗin people da ake zubar da jinin su. Me muka yi? Laifin me muka yi? Dan Allah ya ba mu ƙasa, dan Allah ya ba mu mutunci, dan Allah ya albarkace mu. To Fulani haka Allah yake son ku. Ku gypsy ne. Ku Fulani gypsy ne. Hausawa da kuke Katsina ku nemi makami. Hausawa da kuke Jigawa ku nemi makami. Hausawa da kuke Kano ku nemi makami. Hausawa da kuke Zamfara ku nemi makami. Hausawa da kuke Kebbi ku nemi makami. Hausawa da kuke Sokoto ku nemi makami. Hausawa da kuke Kaduna ku nemi makami. Neja, 'yan Taraba ku nemi makamai. 'Yan Gongola ku nemi makamai. 'Yan Bauchi, 'yan Gombe. Bare-bari sun samu bakin zaren. Ibo sun samu bakin zaren. Yarabawa sun samu bakin zaren. A gaskiya zan faɗa muku, a gaskiya 'yan Middle Belt. Hanyar da aka ɗauko ba ita ce za a yaƙi Fulani ba. Ni ce nake faɗa muku wannan maganar. Hanyar da aka ɗauko ba ta yaƙar Fulani ba ce, a'a, ta baiwa Fulani ƙarfi ne. Idan muna so mu yaƙi Fulani sai mun koma mun ga 'yan Mali ƙaƙa suka yi. 'Yan Mali Da yanda muke ɗin nan haka suke, zaman doya da manja suke. Da Musulmi da Kiristoci ba sa son juna, an haɗa su faɗa, an raba kansu, kuma Fulani ne suka yi wannan aikin. A Mali shekaru 4 da suka wuce, shugaban ƙasa ba Fulatani ne, mataimaki ba Fulatani ne, gwamnoni Fulani ne, sanatoci Fulani ne, ambasadoji a ƙasashen waje duka Fulani ne. Duk wani babbar kujera da kuka sani mai meko a Mali, Fulani ne suke riƙe da ita. 'Yan ƙasa sun koma sun nannaɗe hannu suna kallon ikon Allah, ana kashe su kamar fari, ana zubar da jininsu. An nannaɗe hannu, kowa zuba sarautar Allah ido. To ai in baka da shugabanci, za a iya maka duk abin da aka ga dama. Ina za ka je ka kai ƙarar? Wanda za ka kai ƙara su kare ka su suke kashe ka. To ba sai dai ka kai Ubangiji ƙara ba? To haka 'yan Mali suka zauna wajen shekara 35 a nemi su. Ku sani wannan tahin da Mali ta yi ɗaya azaba ce ta yi azaba. Zubar da jininsu ake ba dare ba rana. Kai, tsaya in faɗa muku. Jami'an tsaron Najeriya, kun san abin da zan faɗa, kun fi ni sani tsaf. Yau ku da kuke ma abunku ba inda ba ku sani ba. Ni ku abin da na ɗan yi abubuwa na na gano shi. Ƙaƙa suka yi 'yan Mali, sai suka fara haɗa kai da Musulmi da Kiristoci. Sai suka fara haɗa kai da 'yan gargajiya. Sai aka yi kwance-kwance, aka samu wani jarumi ya juyin mulki. Ko kun san abin wani ikon Allah? Na faɗa muku, idan kana so ka ceci al'ummar ka, ba abin da ba za ka yi ba. Matar shugaban Mali ba Fulatana ce. Fulani ne suka taimaka masa ya juyin mulki. Kun san me isa? Da juyin mulki sun ɗauka gaba ɗaya ƙasar za ta dawo hannunsu tunda matarsa ba Fulatana ce, shi kuma ɗan takife ne. Ina tsammanin yin buɗe aka ebe mu da ni da shi. Sai dai ni da ba ni da fawa a hannuna, sai harshe na ita ce fawa ta. To ina so jami'an tsaro, shugaban DSS, dan Allah dan Annabi ka fahimci abin da nake faɗa maka. Christopher Musa, dan Allah dan Annabi, karka ce wannan mace ce, karka ce ni ba jami'an tsaro ba ce, karka ce komai. Shugaban 'yan sanda na farin kaya, kar ku ce wannan mace ce, kar ku ce ba 'yan sanda ba ce, kar ku ce ba ku yi min tirenin ba. A'a, na san abin da na sani. Ni uwa ce. Kun ga? Ku fahimci abin da nake faɗa muku. Ku kula da abin da zan faɗa muku, jami'an tsaro. Na sani fa kun san wani abin, amma wani abin Allah ba ku san shi ba. Kun gani, ni a shirye fa nake in faɗi duk abin da zan faɗa, in dai za ku amfana da shi. In na faɗa, Allah isa Fulani su daddatsa su zuba wa karnukansu su ci. Ai dai kun na dai na faɗa muku abin da za ku amfana da al'ummar ku ko? To ba damuwa. Ai dama sai wani ya mutu wani ike rayuwa. Sai wani ya mutu wani ike rayuwa. To yau jami'in tsaro guda ɗayan aka ce an kashe shi, asara aka yi wa Najeriya. Kashe jami'in tsaro ake, ba kuma ɗiban sababbi ake ba. Baba Bola Ahmad Tinubu, ka ebi sojoji, ka daɗa ƙarar ɗiban sojoji, akwai aiki yana zuwa. Idan ba ku yadda ba, za ku ce wannan matar ta faɗa ba ku yadda ba. Ku ebi sojoji a daɗa, ku ebi 'yan sanda a daɗa, ku ebi samarin Hausawa ku neme su, kuma kar ku je ku Katsina ku ce ina Hausa a baku 'ya'yan Fulani. Ku ebi tsantsar Hausawa, ku ba su tirenin, ku ba su makamai, ba su da wanda zai saya musu. Kar ku manta, sarakunan gargajiyansu sun kashe sarakunan gargajiyanmu. Sarakunan gargajiya Fulani ne, gwamnoni Fulani ne, sanatoci Fulani ne, 'yan majalisu Fulani ne, ciyamomi Fulani ne, shugaban addinai Fulani ne a ƙasar Hausa. To idan kuna so aiki i kyau, zan faɗa muku ƙashin gaskiya, ku tsaya ku nemi 'ya'yan Hausawa a Sokoto, a Zamfara. Gwamnan Zamfara ba da matsala, ba na so in faɗi wani abin ne, amma a Sokoto da Katsina da Kaduna da Jigawa da Kano da Neja da Taraba da wannan Plateau, kun gane ko? Da Benue, da Adamawa, da Gombe, da Bauchi. Na san za ku ce min to waɗannan jihohin mai ikasa ayya, ai sa nake ce muku ku nemi 'yan gurin ku ba su makamai. Amma ina so ku nemi Hausawa ku ɗebe su dubbannai ku yi musu training ku ba su makamai. Za su dafa muku. Abin da yasa na faɗa muku haka, akwai shiri da Fulani suke yi. Suna shirin su yanzu za su yi kayaƙar jami'an tsaro. Dan Allah Fulani, in kun isa ku fito ku ƙaryata ni, ku kai ni kotu. Idan ba ku da ajandar kashewa jami'an tsaronmu. Zan ja hankalin shugaban DSS in za ka hau jirgi. Shugaban DSS, shugaban DSS, kai yanzu ba mulkin 'yan uwanka ba ne, kai yanzu ba mulkin 'ya'yanka ba ne, kai yanzu ba mulkin matarka ba ne, kai yanzu ba mulkin iyayenka ba ne, kai mulkin mu ne na Najeriya. In an taɓa ka, an taɓa mu. Tunda ka ɗauko aiki mai kyau, Fulani suna jin haushinka. Shugaban DSS, Fulani suna jin haushinka, ni ce nake faɗa maka. Akwai wani abin da ba zan faɗa ba. Amma abin da nake so ka kula in za ka hau jirgi, idan ka san akwai Bafulatani a tafiyar ka, kar ka hau. Kar ka ce ai za a wannan ɗinsu, za a yi check up ɗinsu da wannan mai abin tsi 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 in za ka shiga jirgi ɗin nan, ba shi ba wannan maganar nake yi ba. Shugaban DSS, kai shugaban DSS ne. Maganar da na faɗa ka fahimce ta. Ka gane? Kar ka hau jirgi da wanda ka san Bafulatani ne ko da wasa. Shugaban DSS, ka san Allah, a shirye nake abin da zan faɗa ɗin nan. In sama ce za ta faɗo, ta faɗo. Wa'annan 'yan ta'addan dole sai ana tona musu asiri. Wani aikin nawa ne, ku bar min shi, ni ce zan yi. Wani aikin ku yi naku ne, ku yi shi. Amma wani aikin ni ce zan faɗa muku. Kar ka hau jirgi da Bafulatani. Ai kwanaki ban taɓa faɗa muku wannan maganar ba. Baba Bola Ahmad Tinubu nake faɗa, jirgi in zai hau da abincin da zai ci da inda yake kwana da abubuwansa ya sani, matarsa a faɗa mata ta yi kaffa kaffa da shi. Kuma labarin da na ji ana kaffa kaffa da shi. Allah ya ba Baba Bola Ahmad Tinubu kariya. Shugaban DSS, yanzu nake so in tsayar da kai, kar ka je ko ina, ka tsaya ka ji ni. In ba ka jin Hausa, ai maka translation. In za ka hau jirgi, ka san wa zai tuƙa ka, ka san da wa za ka hau. Duk abin da za ka shirya, kar ka kuskura ka yi a gaban Bafulatani. Shugaban DSS, Nuhu Ribadu ɗan ta'adda ne, Ganduje ɗan ta'adda ne, Bello Matawalle ɗan ta'adda ne, Badaru Abubakar ɗan ta'adda ne. Ni ce nake faɗa muku. Ni ce. Ranka yana da muhimmanci a gurinmu. Allah Ubangiji ya aiko maka mala'iku 70,000 su kare ka. Amma fa ba za ka yi ce waɗannan mala'ikun za su zo baka tashi ba. Sai ka ji magana ta a matsayina na ‘yar uwarka, a matsayina na ya ko ƙanwa a gurinka, a matsayina na ‘yar ƙasa mai kishin ƙasata, a matsayin ka kai kuma na ɗan ƙasa mai kishin al'umma. Kai ka ce mana mu nemi makamai, ai mana rijista don mu kare kanmu. Ko ba kai ka faɗa mana ba? To kai kana so mu kare kanmu, to kuma kai kariyarka kuma mu ne za mu faɗa maka yadda za ka yi. Na san za ka ce ke wace ce, ni ce Alimba Jitami. Na san abin da nake faɗa. Abin da nake faɗa, na san abin da nake faɗa. Ko da wasa, kar ka yadda shugaban DSS ka ci abinci a inda bai dace ba. Kar ka yadda ka hau jirgi da Bafulatani. Duk inda za ka je ka, na ji labari kishin kishin wai za ka kai ziyara ziyara. Ka je ka. Amma inda za ka je ɗin ya zama akwai drum. A jajjefa wa 'yan ta'adda tukunna kafin ka je gurin. Wa'annan manyan shegun na Fulani da kake gani, Duk wata ziyara da zaka kai akan zancen 'yan ta'adda, kar kai magana da su. Kar ka yadda da Sa'adu Sarkin Fulanin Sokoto. Kar ka yadda. Kun ga wannan jami'an tsaron, Badaru Abubakar da Bello Matawalle, kar ku yadda da su. Ni ce nake faɗa muku. Kai kuma Badaru Abubakar, kai ne ministan tsaro. Ka san gidana, ka aiko bam a jefa mini. Ku aiko bam. Ai kuna nema na ruwa a jallo. Kuma abin da sa kuke nema na, ai so kuke ku rufe min baki, kar kowa isan gaskiya. To yanzu abin da nake so ku gane, jami'an tsaro nake magana. Da Christopher Musa, da shugaban DSS, da shugaban 'yan sanda na farin kaya. Wa'annan gaba ɗayan ku ina so ku nutsu, ku halkanta, ku ji ni. Kar ku ji maganar nan ku ce wannan wace ce, ni ce, ni mace ce. A gidanku babu mace? A cikin mata kuka fito. Nonon mata kuka sha, to ku kalle ni kaman kanwar uwa, ku kalle ni kaman ya ko kanwa, ku kalle ni kaman matarku, ku kalle ni kaman ƴarku. Ku kwantar da hankalinku ku ji ni. Duk ziyarar da za ku je, ku tabbatar kun share gurin. Motoci a daɗa zuba ido. Motocin da za ku hau, a daɗa zuba musu ido. Check up, double check up fiye da yadda kuke a da. Ba na so in faɗaɗa maganar. Ai double check up. In jirgi ne, in mota ce. Abinci kuma, ni dai na yadda damuna za ta yi ka haƙuri. Matar shugaban DSS, matar Christopher Musa, matar shugaban 'yan sanda na farin kaya. Ku mata ne, ciwon 'ya mace na 'ya mace ne. Ina so ku kula da mazanku. Zancen wata 'yar aiki kina hajiya hajiya ko kuma kina madam madam, don Allah a bar shi. Wa'annan ku kula mana da su. Abincin da za su ci, ku tabbatar kun tsaya akan abincin. Abincin da za su ci, ku tabbatar kun tsaya akan abincin. Matar Christopher Musa, ki ji ni, ni 'yar uwa ce gare ki. Kina da 'ya'ya. Ni ma ina da 'ya'ya. Mijinki ne. Kin san muhimmancinsa. Ni ma ina da miji, na san muhimmancinsa. Matar shugaban DSS, amma ba kya jin Hausa, a samu wanda yake jin Hausa i kai mata odiyon nan. Ki kula da mijinki. Na ce ki kula da abinci nake faɗa. Abincin da zai ci, ruwan da zai sha. Abin da yasa nake faɗa muku ku mata, waɗannan duk wannan ƙarfin da suke duk kun fi su ƙarfi. Ai shugaban ƙasa ma da zan wa matarsa, da zan nake jin tsoron kar wani abu ya same, ai matarsa ne magana. Ke ma matar shugaban 'yan sanda na farin kaya, ki kula da mijinki, me yake ci, me yake sha. Duka ku sa musu dokar ta ɓaci. Ku sa wa mazajen ku dokar ta ɓaci. Abincin da za su ci sai kun sani. Na san za ku ce to ai suna yawe yawe. Na'am. Kun san Allah? Ni da kamar Allah zai bani in iya rarraba kaina guri guri, sai in zama wata aljanar. Sai ku yi abinci kuna bani ina kai musu su ci, in ɗauko kwanukan in dawo muku da shi. Ba ku san abin da nake faɗa ba ne. Fulani sun tsorata. A tsorace suke. Kun ga mu Hausawa sun yi targeted ɗinmu da ku jami'an tsaro. In na ce Hausawa fa, suna nufin waɗannan jihohin nan na 19. Domin so suke ce a raba Najeriya. A ba Ibo tasu, a ba Yaraba tasu, kuma suna da jihohi 19. To ku sani, abin da yasa suke wannan maganar, sun riga sun san ƙaryarsu ta ƙare. Mu Hausawa mun yaye musu baya. Allah ya buɗe idonmu. Allah ya sa mun gano ƙaryarsu da munafurcinsu.
Ba za mu yadda su haɗa mu faɗa da Kiristoci ko da wannan ba. Kun san dama su ai ta inda suke mulkar mu da faɗa. Su divide ɗinmu, he su ruling ɗinmu a cikin ruwan sanyi. Yanzu yau shekara nawa ba a yi faɗa tsakanin Musulmi da Kirista ba? Shugaban DSS, kai nake tambaya. Christopher Musa, kai ɗan Kafanchan ne. Yau shekara nawa ba a yi faɗa ba tsakanin Kirista da Musulmi? Ni dai tun an wayi gari ba taɓa wannan ɗaukar shekarun ba ana zaune lafiya. Sun ɗauko za su yi a Jos. Muka yi maza maza muka ce da 'yan uwan Hausa, in ma faɗan ne itashi, 'yan uwan Hausa su dafa indigenous, babu zancen Musulmi ko Kirista a ƙasar nan, an fa daina, ya zama tsohon yayi, old fashion ne. Zancen wannan Musulmi ne, wannan Kirista ne, an riga an nannaɗe wannan littafin, an ƙone shi, zancen sa ya riga ya wuce. Zancen rai ake. Ran ko na Musulmi ne ko na Kirista ne. Ran ko na mai addinin gargajiya ne ko na yaro ne ko na babba ne ko na dabba ne, wannan zancen ake yi. In na ce ku sa mazan ku takunkumi, dokar ko ta kwana, mazan ku ku tabbatar he sun ci sun ƙoshi kafin su tafi daga gida. Na san ba sa bacci. In suka dawo, kar ku kuskura ku bari su yi bacci sai kun musu ƙoto. Ku kai mazan ku ƙoto. Ina fata kun fahimci me ake nufi ƙoto. In ba ku san ƙoto ba, wanda zai muku translation wannan ɗin audiyon ya faɗa muku me Hausa suke nufi ƙoto. Ku tabbatar abincin da za su ci, kun san yadda abubuwan suke, ko kuma kuna da mutanen da kun amince da su, ba za su yi betray ɗinsu ba. Saboda waɗannan yanzu muna jin tsoron wani abu ya same su, mu ba masu wani abu ya same su. Ko kuma Fulani, na san za ku ce ai zan zo hannu ne. Na ji yaron Bello Matawalle ya fito ya ce ai zan zo hannu ne. Yaron Bello Matawalle ɗan ƙudda ƙudda shi. Ina da muryarsa, me zai hana ni ɗora muku? Yaron Bello Matawalle wanda ake ce masa Kwamanda, don ma na ajiye abin a gurina a live ɗinsa na yanko wannan, ga hotonsa nan, zan ɗora muku ku ji abin da yaran Bello Matawalle suke faɗa. Al'ummar Najeriya, ina fa so ku sani, ni fa ba da kowa fa nake faɗa ba. Da Bello Matawalle, da Sa'adu Sarkin Fulanin Sokoto, da Badaru Abubakar, da ku sani wani abin layi ne ya shigo mini, zan maimaita abin da na faɗa. Ku sani al'ummar Najeriya, ni fa ba da kowa nake faɗa ba. Ina yin faɗa da Bello Matawalle, ƙaramin minista, da Badaru Abubakar, ya san ni, da ɗan ta'adda Sunusi Lamiɗo Sunusi ya san ni, da Rabi'u Musa Kwankwaso, da Sa'adu Sarkin Fulanin Sokoto, da 'yan Rufa'i, da 'yan Rufa'i, da kuma waɗannan gagga-gaggan mambobi na Miyetti Allah. Hatta wanda kuka kama kuka rufe shi ma da shi nake faɗa. Domin shi ma ba irin zagina da bai ba. To yaron Bello Matawalle, ɗan hannun damansa, ɗan ƙudda ƙudda shi, wanda ice sai ya kashe ni. Wancan wanda ice sai ya kashe ni ɗin na alkinta shi. Zan ɗora muku shi wata ran ku ji. To amma yanzu zan ɗora muku yaron Bello Matawalle da shi da wani suna magana a live ɗinsa, me suke so su yi mini. Da aka kashe waɗannan 'yan ta'adda guda 16, suka ce Hausawa ne suke so su tunzura Hausawa su afkawa Ibo a Kano da ko Kiristoci, ai ta faɗa tsakanin Musulmi da Kirista, da in fito ne ta ihu, kar ku yi, ba Hausawa ba ne, ba Hausawa ba ne, Fulani ne. Kuma kowa ga Fulanin ne. Duk kisan da ake wa Hausawa, kun taɓa ganin Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi magana? Rabi'u Musa Kwankwaso da ya ce wai he an yi taware. To kai da baka da ƙasa, baka da komai, taware ɗin me za a yi? Ai indigenous a ƙasar Hausa ƙasar su ce. Mu ƙasar mu ta Hausa, duk wanda izo indigenous ɗan uwanmu ne. Yadda muka je ƙasar su Ba sa tsawwala mana, ba sa ci mana mutunci, ba sa wulaƙanta mu. To haka mu ma in sun zo ƙasar mu. To don haka da kuke cewa zan zo hannu, ina faɗa muku wannan fashin baƙi da na yi, na faɗa mutane uku su kula da abincin da za su ci, yana ɗaya daga abincin da abin da kuke so ku kama ni. Dan na ce da Hausawa ba Hausawa ba ne, kuka ce wai ina farin ciki da kisan su. To in ma na farin ciki, so what? Mutum 42 da kuka ƙone a mota, a bas, ‘yan uwana ne. Don an ƙone ‘yan uwanku sai ne baƙin ciki? No, ba na baƙin ciki. Ni ba zan iya ƙona mutum da kaina ba, amma an ƙona Bafulatani, ni ba zan yi baƙin ciki ba. Rai ya fi rai. Mutum 42 kuka ƙone a mota da ransu. Kuka ɗauki ɗan Bahaushe kuka sa wa karnukan Fulani suka ci ‘ya'ya biyu, kuka ɗauki ɗan Bahaushe kuka dafa kuka ce ya ci. Kuma dan na ce a'a ba Hausawa ba ne, kun fito kun tunzura mutane Hausawa ne, ana kashe Hausawa, ana kashe Musulmi, yaƙin addinin Musulunci, Musulunci. Waɗannan da ake kashewa ba musulmin ba ne? Ko waɗannan Kiristocin da ake kashewa, a cikin ayar Alƙur'ani mai tsarki Allah ce ka kashe Kirista? Allah bai faɗa ba. Ce aka ce rai. Ƙur'ani bai ce ran kowa ba, ce rai, in ka kashe rai. Kisa, kisa ba dare ba rana, zubar da jini, layi ne ike ta zuko min wallahi. To an ɗora muku abin da kumanda yaron Bello Matawalle da group ɗinsa da mutanensa suke faɗa a kaina.
Saboda ita kanta mai laifi ce, saboda ita da kanta a bayananta, idan mutum ya fahimta, suna tabbatar da cewa wanda an kashe din criminal. Da haka tunda ya riga
A kun ji wai abin da nake faɗa criminal ne, to ba 'yan ta'adda ba ne? Dan Allah, wanda aka kashe a Ondo ba 'yan ta'adda ba ne? To ku ji abin da suke faɗa a kaina.
Saboda ita kanta mai laifi ce, saboda ita da kanta a bayananta, idan mutum ya fahimta, suna tabbatar da cewa wanda an kashe din criminal. Da haka tunda ya riga ya zama na criminal ne, kaga bai kamata ta zo tana nuna damuwanta a kai ba. Kuma
Gaskiya ba zan nuna damuwata ba. 'Yan ta'adda aka kashe. Yes, ba damuwa, 'yan ta'adda ne aka kashe, aka ƙone. Ba damuwa, saboda da ba a kashe su ba su za su kashe.
Yin hakan wannan ya nuna ita ma tana goyon bayan kila abin da yake.
Dama criminal ce mana, kai da gani da hotonta a cikin ƙwaya ba.
Kaga wannan ya kamata ita ma
A wannan kan ai tuntuni za a kama ta. Wasa ne take. Sai dai ba za ta zo wannan aiki.
Saboda duk lokacin
To kun ji, zan zo hannu ai. Wannan yaron Bello Matawalle ne, ƙaramin minista. Bello Matawalle, na fi ƙarfinka. Zan ci gaba da tona muku asiri da hujja da dalili. Daga ƙarshe muna addu'a Allah ka ba mu zaman lafiya a Najeriya, musulminmu da kiristocinmu da 'yan gargajiyanmu, mazanmu da matanmu, yaranmu da manyanmu da ƙabilunmu daban-daban. Allah ka kawo mana zaman lafiya a ƙasar nan. Muna roƙo jami'an tsaronmu na kowanne ɓangare, Allah ka ba su kariya, Allah ka tabbatar da digadigansu a ƙar, su kawo mana zaman lafiya, su yaƙi 'yan ta'adda. Duk wani jami'in tsaro mai ɗamara, duk wani shugaba, duk wani jagora a wannan gwamnati, Ubangiji Allah ka dafa muku ku yaƙi 'yan ta'adda mu samu zaman lafiya. Mun gaji da zubar da jini. Hausawa suna cikin halin ha'ula'i. Zan daɗa maimaitawa. Jami'an tsaro, ku kalli halin Hausawa. We need help. We need help. We need help. Ku kalli halin Hausawa. Hatta Hausawan da suke Jigawa, a taimaka musu. Ana nan ana jibge makamai. Sule Lamido da Badaru Abubakar. Kwanaki can kafin a yi zaɓen nan na Tinubu aka kama babbar tirela da manya-manyan makamai, aka ɓoye maganar. To sarakuna su ne, 'yan siyasa su ne, ta ƙaƙa maganar za ta fito? Ku taimaka wa 'yan Jigawa, ku taimaka wa 'yan Katsina, ku taimaka wa 'yan jihar Kano, ku taimaka wa 'yan jihar Sokoto, ku taimaka wa 'yan jihar Kaduna da Kebbi da Zamfara, ku taimaka domin gwamna shi a shirye ike ma. Ku taimaka wa 'yan Neja, 'yan Nasarawa, 'yan Taraba. Jihohin nan namu 19 yana cikin danja. Jami'an tsaro, ku kalli waɗannan jihohi.
Amma ku tausaya Hausa saboda su ba su da shugabanni. Sauran jihohin akwai shugabanni, akwai manya, akwai manya a cikinsu, mu kuma ba mu da kowa. Matasanmu kuma a shirye suke, yaranmu zarata ne, yaranmu ba su da tsoro, yaranmu a shirye suke su mutu don ƴan uwansu su rayu. A kalle mu da idon basira. Allah ya saka muku jami'an tsaro, Allah ya ba ku kariya. Na gode.